Bari ku ji fa, in fa aka bar malamai suna karantar da addini sau da kafa a bisa manhaji na nubuwa ko, wallahi za a wayi gari mutane za su zan ba su da buƙatar gwamnati, don za zama suna da invention, kowa zai kirkiro kanshi abin yi. Amma mutanen da kwakwalensu suka mutu shine kowa zai koma yi wa gwamnati haka, yana jiran a bashi aiki, a ɗan rinka ɗan ɗiga mishi yana lashewa, sai ya koma yana jiran wata ya sake karewa a ɗiga mishi ya lashe. Don haka ya isa ya zo da wani abu da zai saba gwamnati? Yo, yunwa ma tana damun shi da matsalolin bashi, baya iya bin wasu layuka, baya iya shiga wasu kasuwanni. Ba haka ake rayuwa ba? To saboda haka ana son al'umma su rayu politically, socially, economically, kuna ji? Wa ike magana religiously and spiritually, to a bari a karantar da mutane Alkur'ani da sunna a bisa manhajin salaf. Kun ga wannan dajin, mutane da kan za su je su gyara shi su yi noma da kansu. Ba su buƙatar takin zamani. Takin zamani ƙarya ne, yaudara ce, zaman banza ne, ci ma zaune ne. Takin banza ba a buƙatar shi. An noma gyaɗa da auduga ya haɓaka arzikin ƙasar ba takin zamani. So takin zamani ƙarya ne, shi kan shi yaudara ce, kashe mutane ne. Wutar lantarki ƙarya ce, fetur ƙarya ne, gas ƙarya ne. Mutane za su rayu babu waɗannan abubuwan. O zamani yayi, za su iya ƙirƙiro kansu menene zai zama musu madadin wutar lantarki. Za su waye gari ba su buƙatar komai a wurin gwamnati, za su koma gefe guda. Don haka ko gwamnatin za ta koma gefe, su kuma su koma gefe. To a lokacin da ya zama baka da buƙatar asibiti a wurin gwamnati, baka buƙatar makaranta, baka buƙatar komai, baka buƙatar takin zamani, baka buƙatar komai cikin waɗannan abubuwan, gwamnatin za ta ba da umarni. Wurin suwa za ta zo? Wurin malamai za ta zo ta roƙe su su faɗa jama'a kaza. To in tafiya ta yi tafiya, za a waye gari ba gwamnati kenan. Kun ji abin da Sarki Yunfa ya ji tsoro 1804, ya ce to gaskiya dole ya yaƙi Ɗan Fodiyo. Amma fa Ɗan Hodiyon nan malamin shi ne tun yana ɗan Islamiyya, amma yau ya zama sarki. Sai aka wayi gari gashi shi sarki, amma ya faɗi magana ba a ma san ya faɗi ba, sai ya zo ya zauna gaban Shehu ya faɗa. Shehu ya gamsu, ya yadda wannan magana bata saba addini ba, sannan sai ya faɗe ta, sannan sai mutane su yi aiki da ita. Sai ga cewa to ai shi yanzu ba mai sarauta ba ne. That happened 1804. Don haka sai ya ce to dole ne kawai a ga bayan Ɗan Fodiyo. Mataki na farko aka ce a gayyato shi, a ce ana da taro da shi gidan sarki. Yana shigowa sai ya zamme an shirya rijiya, an sanya wa rijiyar buhu da leda, an zuba ƙasa a kai. Ya taka kawai kamar Allah ya ce mishi tsallake, sai ya tsallake. Yana tsallakewa sai hankalin shi ya tashi, sai hankalinsu ya tashi. Nan da nan sai suka yi reacting, sai wato sai alama ta nuna, sai suka sha jinin jikinsu. To gani sai kuma aka rasa menene. Kawai Ɗan Fodiyo da shi ma ya sha jinin jikin shi, yana juyowa sai suka buɗe mishi wuta da bindiga ta toka. Ku je ku karanta, ɗan shi Bello ya ba da labari, a gaban shi aka yi. Kun ga me suke gani? Za su rabu da mulkin in mutumin nan ya ci gaba da karantarwa. To.